To hadisi na 479 ko? وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن حارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد سعيد الخدري أنه قال، سعيد الخدري الصحابي منذ الله yana cikin kanana lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya kharuju fiikum qaumun, wa'yansu mutane ya kharuju fiikum za su fito, za su billo daga cikin ku, tahqiruna salatahum, za ku rena salatakum, wayannan mutanen in sun bayyana ku sahabbai za ku rena sallarku ma'a salatihim, tare da sallarsu, masha Allah, tsaye akan sallah, wa siyamakum ma'a siyamihim, za ku rena azumin da kuke yi akan azumin da suke yi, wa amalakum ma'a amalihim, da ayyukansu tare da ayyukan ku tare da ayyukansu. Yaqra'una alqur'ana wa la yujawizu hanajirahum, suna karanta qur'ani amma qur'ani bai wuce makogaransu, iyakan shi baki kawai. Yamruquna min ad-din, sukan fita daga addini kamar yanda kibiya take fita minar ramiya. Ramiya shine dabbar da aka halba da wannan kibiya, wato in dabba na kusa sannan mai halbi ya iya yana da ƙarfi, in ya halbi wannan dabba da kibiya, kibiya za ta shiga dabban ta huda dabban kuma ta fita, kamar yadda bullet take yi yanzu da mutane. To yanda za su fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga dabban da aka halba, wato musuluncin kawai za su shigo ta wannan ƙofa ce su fita ta waccan. To shi kuma din ma ya ce tanzuru fil nasli fala tara shay'an, wa tanzuru fil qadhi fala tara shay'an, wa tanzuru fil rishi fala tara shay'an, wa tatamara fil fuqi. Kun san kibiya? Ba wani dan sanda a nan. Kun san kibiya? Farkon ta nasl shine dan karfen nan da ke da tsini ko? Sandar kuma qidh, sandar shine qidhi. Sannan fuq ƙarshen ta ba ana raba shi ba yanda zai a sa igiyar ko? Sannan kuma ana sa mata rish ga me yake da suna? A'a, rish. Ana sa mata rish, wannan gashin tsuntsu, gashin tsuntsu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan da yake halbin wannan dabba da kibiya, in ka zo ka ɗauko kibiyan bayan ta bi cikin dabban nan ta fita, ka duba nasul ba za ka ga jini ba ko nama, ka duba ƙidah ba za ka ga jini ko nama, fuq ba za ka ga jini ko nama, gashin ma ba za ka ga jini ko nama ba. Wato yaran nan da za su bayyana, domin yara ne samari, hadikun sa da sun bayyana, in sun shiga musulunci ga karanta Kur'ani, ga sallah, ga azumi, ga komai, amma yanda za su fita daga musulunci ba za ka ga wani alamun ma musulunci tare da su ba. Yaya za a yi sallarka, karatunka, azuminka, ibadarka ta kai ka ka yanka musulmi yana la ilaha illallah? Ina musulunci da kai? Ka ga fita. Ka sa bom a masallaci ka yanka mumuni, to mumuni ko kafiri ba zai kashe shi ba haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala nafsan mu'ahad, duk rai da aka mata alkawalin a zauna lafiya da ita, duk wanda ya kashe ta shi kanshin aljanna ma ba zai ji ba kanshinta. Sannan duk wanda kuke gani ba musulmai ba, duka na duniya gaba ɗaya yanzu, domin muna ƙarshen zamani, mun yi mu'ahada, an yi yarjejeniyar zaman lafiya da su duka arnan duniya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zimmatul muslimina wahidatun yas'a biha adnahu, mafi ƙarancin musulmi ya ba da amana to ya isan masoran musulmi. Shi Allah ba son faɗa yake yi ba, yana son was'alullah al'afiya, kun ka roƙon Allah ya ba ku zaman lafiya. Amma wa idza stunfirtum fanfiru, amma an ce ku fito to kume ku fito. Matsalar shine lokacin da ake son zaman lafiya suna son rikici, amma ran da za a ce su fito kuma zaka ga sun gudu. Domin nafaq. To bayyanan wayannan samari ne su suka dami alamin Islami ko ina.
Duk ƙasar da ka faɗa, wayannan samari su suka damu alamul Islam, da ka musu magana qala Allah, da ka musu magana qala Rasulullah. Amma ya kake gane aikin su? Yace wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl, yuhlika al harth wan nasl. Suna halaka shuka, suna halaka kuma nasl, shine ayan dabbobi. To ku ga wani abu. Qur'ani da ya zo muna wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Annabi sallallahu Allah ya nuna muna ya muke gane fasadin su. Zaka ga suna halaka itace, suna halaka yayan dabbobi. Wallahu la yuhibbul fasad. Allah baya son haka fa. Itacen da bata da rai ka kona, Allah baya so. Dabba Allah baya so, to balle musulmi, kun gane? Balle bani Adam. Wato alamunsu halaka abin da Allah ya haramta a halaka. Yasa duka samarin nan, dukansu samari wanda suke yaƙi ba tare da gwamnati ƙasarsuwa. Kun ga an yi istisna'i. In gwamnati ce, gwamnati ta ce imam, ka shiga soja, ka shiga 'yan sanda, an baka bindiga, je can, domin tana kare maslahan mutane ne. In ka shiga ɗan sanda kai niyan jihadi fi sabilillahi, in ka mutu wallahi anta shahid. Domin zaman ka ɗan sanda ko soja ko navy ko air force ko SSS, duka dai force, zaman ka a wurin shine zaman lafiyan mu. Wannan karatun da muke duk suna samun lada domin su suke santari. Inda babu su za mu iya zama nan? Ba zai yiwa ba. To jihadi ne. Zaman su shine ke tsare dukiyar mutane, shi ke tsare rayukan mutane, shi ke tsare mutane kowa ya yi addinin shi cikin addini na addinin Allah. Saboda kayan addinin Allah suna da lada, domin kuma ƙarƙashin gwamnati suke. Ba shi ke ba da fire order. Fire order shine duk ɗan sanda da ka gani, duk sojan da ka gani, sai an ce mishi fire sannan zai ne, sannan zai fire. In baka ce fire ba, ba zai yi ba. Shi obey yake yi, obey command. Wannan ba komai. Amma yara su yi gungumi su taru, ba su da shugabanni sai cikinsu. To su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To lokacin Uthman bin Affan da suka bayyana, duk sahabbai suka ce khawarij wanda suka kashe Uthman bin Affan su ne, suka kashe Ali bin Abi Talib, suka sun kashe Muawiya, aka ce su ne al-haruriya, domin sun ga siffofinsu. To amma cikin hadisa Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙarshen zamani wa'yansu za su fita, wa'yansu ruwayoyin ƙarshen zamani za su fita. Wannan fikum cikin sahabbai, saboda haka wannan yana magana khawarij. Akwai ruwayan Bukhari da sauransu, ƙarshen zamani yara samari wawaye marasa basira za su bayyana. Ga sunan sun bayyana, ba mai iya controlling ɗinsu. In ka kawo musu aya su kawo maka wata aya, in ka kawo musu hadisi su kawo maka me wani hadisin. Duk shekarun da kai kana karatu aikin banza ne, aikin banza kai a wurinsu. To suna da wing, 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 wing. Suna da military wing, su ne ainihin masu yaƙin. Suna da kuma wing na intellectuals ɗinsu, masu ba su umarni, masu ba su fatawa. Sannan kuma ba kan manhaj suke ba, duk wani ikirari da sai ba kan manhaj suke ba. Kun san akwai duk wanda ya shiga cikinsu ma da ka samu wani saɓani da su ko a fatawa ne, yanzu na za su kashe ka, sai dai ka bi ra'ayinsu, ba su bi ra'ayin kowa ba.
Saboda haka muna kiran samari, kada ku yarda duk wata ƙungiya ta shabab mai riƙe da makami, samari, kada ka yarda a wannan zamani kai wata alaka da ita. Amma in ba makami ba ne, duk wani abu in ba makami ba ne, to wannan da sauƙi. Sannan duk wata organization da za ku yi, samari, ku kira dattijai da manya, ku sa dattijai da manya a ciki don ku fita daga, domin ana wani lokaci za a fara abu da kyau, kamar wanda suka fara yan brothers a ABU. Daga brother fa, daga brother aka fara, aka koma shi'anci. Ƙasan nan da muka taso, in ka ce shi'a, da muka taso, in ka ce shi'a, ba san menene shi'a ba. Za a yi tsammani wata shi'a ce a wata anguwa. Mutum ɗaya ba musamman mai shi'a ba. A gabanmu a hankali tun daga broza, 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 a hankali sai suka koma shi'a, domin mai babu malami tare da su, sai harakiyun, mutane masu hamasa na haraka suka taso, su suka fara Boko Haram, suka hana yara karatu a ABU, suka ce a yanke, a ɓata certificate.